Ce ta kasance mataki na farko na saida shinkafa a farashi mai rahusa da gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta ƙaddamar a jiya. Wurare da dama ne dai aka keɓe a birnin na Yamai domin gudanar da wannan taimako ga al'ummar ƙasar da ke fama da ƙangin rayuwa ta dalilin matsalolin da suka biyo bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin bara. A wurin saidawa na Commune 3, inda mutane suka yi tururuwa, tuni ɗaukar farko ta ƙare. Jama'a da dama na kan layin jira. Sun yaba da wannan mataki na gwamnati, suna fatan ganin ya ɗore domin samawa talaka sauƙi.
Abin sun ji daɗi wallahi, alhamdulillah, kowa yana murna. Wallahi ta ma ta kasuwa kyau. A'a, ba su tsaida ba, an ta ɗauko shinkafa ne ta ƙare. Wala abun da ke ga 'yan ƙasa su zanga a kama musu.
Mun zo tun sector, yanzu ya kai gare mun bada, an ce shinkafa ta ida. To, an ce kuma sai da maraice. Akwai wajaje da suka kai kamar Tallage, Aéroport, abin ga Route Filingué da dai sauransu. To wallahi ni dai nan ba ta gyara, eh, babu, ta ƙare, kuma ina da ayyuka da zani. To na ta gaban gani, in ko ban samu ba shikenan, halas.
Wasu kuma an ce akwai Niamey 2000 da Harobanda da Sefa Tallage ne ko ina ne. Amma kan mutane nan ne ya mutane kuwa, parce que mutane sun yi zuwa nan par rapport da les autres endroits quoi. Wannan ne gaskiya tana yi, parce que ita da kalar wancan duk kusan kalar su guda ne quoi, parce que tana yi. Mais sinon inda ba ta yi da kuma mutane ba su abu da sakar su.
Shinkafar dai da yanzu haka a wurare da dama ta kai har sefa jikka 20 buhu mai nauyin kilo 25. Gwamnatin ta karya ta zuwa sefa jikka 13 da rabi. Sai dai duk da hakan, wannan magidancin kira ya ga gwamnati da ta ƙara dubawa ta ɗanyo ƙasa da farashin.
Ta kama muna tilas mu jira mu mu nemi na gwamnatin ta mu duk yadda take. Gaskiya mu abin da mun shawa kuma abin da muke ɗan so kuma hallau a yi mana ɗan koha kaɗan, a ɗan rage mana kaɗan, amma a cikin hakki na talakan kasa yana ɗan so ɗan sauƙi kaɗan. Ni in ina iya saye, wani bai iya gashi da take. Kuma buhu wani gida bai wuce sati, wani gida bai wuce sati. Amma duk wannan ai ta sai da mutane buhu guda guda, dan saukin nan kaɗan, amma ka wuce buhu guda.
Ko da yake shi ma wannan magidanci kira yayi da a sa ido kan waɗanda za su riƙa saye suna sayarwa.
Eh, gaskiya kamata a ja kuma mutane kuwa tun ma wajen saye kuwa, kamar wani a ce kamar kai wuce buhu guda zuwa buhu biyu, buhu guda ma dai kuwa. Yanda saboda akwai wanda kamar suna iya su zo su saye kuma su yi protest su sayar ma wasu kuwa. Kenan wannan da ja wannan kenan mutane ya kamata a ce sun kiyaye irin wannan.
Yanzu haka dai mazauna sauran yankunan ƙasar su ma sun ce sun matsu su ga wannan shinkafa ta kai gare su, saboda su ma suna fuskantar matsalar ta ƙangin tattalin arziki, kuma ga su suna fama da hauhawar farashin na shinkafa.
Rahoton.